والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 27 ga watan March, watan uku kenan na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce munasabar ta wacce aka saukar da ita a cikin irin wannan wata na Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Dan uwa, kamar yadda muke karantawa, muna cikin wannan sura, Suratul Mujadala, kuma muna cikin wannan aya ta 11, inda Maulana Shehul Islam a cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsiri yake sharhi cikin wannan ma'anar aya, ma'anarta ta zahiri da kuma ma'anonin da ta tattaro na kallon wato mu'amala ta ɗan adam wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rakkaba shi akan ya koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Je dai mun ji inda wato karatu ya gabata tun da farkon aya cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka ce da ku ku faɗaɗa, ku motsa a gurin zaman ku domin wani ya samu gurin zama, to ku faɗaɗa ɗin. Idan kun yi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya buɗa muku. Mun ji yadda Shehul Islami bayan maganar gurin zama ɗin, sai aya take nuna mana ma a dukkanin wata mu'amala idan ɗan adam ya faɗaɗa wa ɗan uwansa, ya taimake shi, ya shigar da shi cikin wata dama, to Allah yana taimakon wanda duk ya taimaki ɗan uwansa. Wannan aya ta jage za ila qiyama. Sannan ayar ta karantar da mu cewa idan an ce ku taho a yi aikin alhairi da ku, to lalle ku zaburo ku taho a yi aikin alhairi da ku. Allah yana ɗaga masu imani daga cikinku, sannan a cikin darajojin da zai baku, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa ilimi, to suna da darajoji masu yawa. To wannan ce ta sa Shekul Islami ya faɗaɗa akan maganar darajar ilimi, duk da ya ce mun tsawaita, mun faɗaɗa a cikin aya tun a cikin Suratul Baqara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa allama Adama al-asma'a kullaha. To akan wannan nassi mun faɗaɗa bayani a nan, ba sai an faɗaɗa ba, sai ya ci gaba da cewa domin su malamai su ne magada annabawa. Wannan kaɗai ta ishi malami ya alfahari ya godewa Allah cewa idan ka zama malami mai aiki da iliminka, to kai ba magajin annabi ne. Da wannan ne wato ya kamata a ce malami ya sani, idan ya hau kan mumbarin wa'azi ko ya hau kan mumbarin huɗuba, to ya sani yana wakiltar manzan Allah ne, kada ya kara wa wa'azinsa son zuciyarsa ko wata manufa tasa. Shehul Islam da ya kawo wannan hadisi, mun ga inda hakikin hadisin yake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama warathatul anbiya. An yi bayani akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su tattaran annabawa ba a gadan su, la nurasu. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a gadan su, abin da duk suka bari wato na ainihin baitul mali ne, in banda abin da aka bar wa iyalai, to sauran duka baitul mali ake ainihin sawa. To shine abin da tafsirin ya ci gaba da bayani a cikin wannan sifili na 6, shafi na 95. Shehul Islam ya ce kaga a nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama na fal irsa ya kore cewar ‘ya'yansa za su gaje shi bil intisabi, ya kore gado da dangantaka, domin ya tabbatar da gado ne na malinta. Wa qala al ulama warathatul anbiya, ya ce malamai su ne magada annabawa. Asabata al irsa bil iktisabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da gado wato da iktisabi, tattalin ilimi. Wanda duk ya tattali ilimi, ya tara ilimi, to shine magajin annabi. Wani baiti na Shekul Islam yana cewa bi kasabin yakun irsu inda nabiyina, da neman ilimi ne ake gadar manzon Allah alayhi salatu lahi addal awali.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addal awalim, wato adadin dukkanin halittu. Wato idan bawa ya iki sabon ilimi, ya yi aiki da iliminsa, ya ji tsoron Allah, to ya gaji manzon Allah. Waja'ala Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabi Adam awwal khalifatin, shine farkon khalifa. Walam man taqaddal mala'ikatu khilafata adama, lokacin da su mala'iku suka ɗanyi wato kamar rarrabka, suka yi ƙwanƙwashe akan halifancin Annabi Adamu, tunda Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna lokacin da Ubangijinka ya faɗa ga mala'iku cewa ni zan sanya halifa ta a bayan ƙasa. Mai mala'iku suka ce? Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Su abin da mala'iku suka ce, ya Ubangiji, ka sanya wanda zai zo ya dinga zubar da jini a bayan ƙasa yana barna, bayan mu masu aikin tasbihi ne da takadisi gare ka dare da rana? Sai Allah ya ce, a'a, na san abin da ba ku sani ba. To me aka yi wa Annabi Adamu? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunaye, kuma ya bijiro da waɗannan sunayen abubuwa ga mala'iku, ya ce to ku sanar, ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwa idan a cikin da'awar kun yi gaskiya. Suka ce, Ubangiji, wato la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ba ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. To ana Allah Tabaraka wa ta'ala ce da Annabi Adamu, to Annabi Adamu, ka sanar da su suna waɗannan abubuwa. Annabi Adamu da ya sanar da mala'iku suna waɗannan abubuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ce hakika mun ce da mala'iku su yi gaisuwa ga Annabi Adamu, gaisuwa ta girmamawa. Sai suka yi gaisuwa domin ya zama malamin su. Gaba ɗayan mala'iku suka yi gaisuwa ga Annabi Adamu, sai kangararre fitinanne la'anatullahi alaihi, shine shedan, ya ce ba zai yi sujjada ga ainihin Annabi Adamu. Shine a nan Shaykhul Islam ya ce waje ala Adamu awwal khalifatin. Allah ya sanya Annabi Adam shine farkon halifa. Walam man taqaddal mala'ikatu khilafata Adam bi qawlihim ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Wato kamar yadda muka fasara, allama Allahu Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye duka. Falamma alima Adamu, lokacin da Annabi Adam ya san waɗannan sunaye, walam ta'lamil mala'ikatu, amma mala'iku ba sun sunayen waɗannan abubuwa ba. Qamatul hujjatu alal mala'ikati, sai hujja ta rinjayi wato su mala'iku, bi subuti khilafati Adama, da tabbacin halifancin Annabi Adamu shi ya fi cancanta, domin da ilimi ne ake jagoranci. Shi yasa Shaykhul Islam ya faɗa cikin Ruhul Adab yana cewa fal ilmu umri hu imamul amali kama ata anta khairur rusuli. Ilimi, na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata, ilimi shine shugaban aiki, kamar yadda haka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan duk wani mutum yana da kyau ɗa ya gaji babansa, dukkan ɗa ya gaji babansa. Wato ɗan adam idan bai ilimi ba, to ya zama bako. Shi yasa Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu, Allah zai ɗaga waɗanda suka yi imani, minkum, daga cikin ku, wallazina utul ilma, waɗanda kuma aka ba su ilimi bayan imani ga ilimi, darajatin, suna da darajoji, manya-manyan darajoji. A ilimi ne yake sawa kaga cewa kare malami da kare jahili, kare malami wanda aka koya masa farauta, aka yi tirenin ɗinsa, ya san kama shi, ya san tsaya, in an saki wannan kare da bismillah, ko da ya samu naman daji ya kashe, to sai a ci wannan naman daji. Saboda me? Saboda wannan karen malami ne. Amma idan kare jahili ne, to ba a ci tasa, da abin da ya kashe mushi ne, wato a karnuka ma kenan. To ballantana dan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa a nasi cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya yi shaida da kansa, shi ya ce da ba abin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun yi shaida, wa ulul ilmi, kuma haka nan ma abota ilimi sun yi shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Fil martabati thaniya, wato bayan maganar Ubangiji sai kawo waɗanda suka shaida Allah ɗaya ne shine abin bauta, su ne mala'iku. To mataki na biyu kuma sai waɗanda aka ba su ilimi, to su ne mataki na biyu. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, kadai dai waɗanda suke tsoron Allah daga bayansa al-ulama, wato malamai ne suke jin tsoron Allah, wato da ilimi ake jin tsoron Allah. Ya kulu aliyin, sai na Aliyu karamallahu wajahu ya ce Alaikum bil ilmi fa innal ilma khairun min al mali. Na hore ku da ku yi ilimi, domin ilimi ya fi dukiya. Annasu yatanafasuna fil amwali wal malu yantajisu bil infaqi. Su mutane suna tada jijiyar wuya, suna tsere, sun saki cikin tunaninsu da tadabburinsu kawai neman dukiya. To ita kwa dukiya idan ana ba da ita raguwa take a zahiri, ko da dai idan zakka aka yi ko sadaka aka yi ko taimako aka yi, a zahiri ne ta ragu, amma a baɗini ajiya ce ga Allah. To ala ayi halin ne shi ilimi shi in an ba da shi kullum ƙara iyawa ake. Wal ilmu yazdadu bil infaqi, amma shi ilimi yana ƙaruwa ne da bayar da shi, ma'ana kullum a koyar to ana ƙara koya. Wal malu yata'abuka bi annaka harisuhu, dukiya wahalar da kai zati, domin kai mai gadin dukiya ne da'iman. Wal ilmu huwa harisuka, shi ko ilimi mai gadin ka ne. Wal malu tufariquhu inda al-mauti, ita dukiya ana rabuwa da ita a lokacin mutuwa, wato mai dukiya zaka kana iya rabuwa da ita ne lokacin da ka mutu. Wal ilmu yusahibuka fil qabri, amma ilimi yana abokantakarka ne har a kabari, kai har a filin tashin alkiyama, sai wato al'umma sun buƙatu zuwa tambayar malamai saboda darajar ilimi. Kuma irin wannan nasoshi suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Ya ishe ka dai farkon nassin ma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa manzon Allah, ta kai da manzon Allah iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sannan Allah bai ce da manzon Allah ya ƙara neman kuɗi ko gida ko mata ko kamfanin nuka da makamantansu ba. Sai wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Kace Allah ya ƙara min ilimi. To kaga wannan kenan. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine masoyin Allah. Inda da akwai abin da Allah zai ce manzon Allah ya nemi ƙari, to shine wato ilimi, shine babban abin soyayya. Wa fil mahshar, a cikin tashin alkiyama ilimi zai kasance tare da mutum. Wa fis sirati, haka nan a kan sirati ilimi zai kasance da mutum ila an tadkhula aljannata, har dai zuwa ka shiga cikin aljanna, haka ilimi zai zame ma. Fal ilmu khairun min al mali, ilimi kenan shine mafi aula fiye da ainihin wato dukiya. Shi za wani baiti da ake danganta shi na Sayyidina Ali ne yake cewa radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal. Sayyidina Ali yake cewa radina qismatal jabbari, mu kan mun yadda mun gamsu da raban nan da aljabbaru yi a cikin mu, lana ilmun, mu Allah ya ba mu ilimi, walil juhali malu, waɗanda duniya kaɗai suka sani dukiya ce take faranta musu rai. Sai na Ali ce fa innal mala ya fana an qaribin, dukiya tana karewa ne a kurkusa, ko dai ka batta ko ta bakka. Idan ka samu gida ka ce wannan wani alhaji ne mai kuɗin gaske, malamai suka ce idan ka tafi ka baiwa wurin shekara 50 ko shekara 60, idan ka dawo wala Allah ko da shi ne ya zama tsoho tukub tukub baya jin daɗin, ko kuma ya mutu, ko kuma kuɗin sun ƙare gidan wani ne, sai dai wani ya fito a ce ai ɗan wannan ne wanda ka sani shekara 50 ko 60 da ta wuce, ko kuma wani ne ya saya wancan ya talauci. Saboda haka ita dukiya sunanta mal wajen karkata ne, ko zahabu wajen tafiya ke. Saboda haka sai na Ali ce fal ilmu khairun min al mal. Wannan haka ya zo a cikin wanda aka ciro shi daga Imam al-Ghazali, ya kawo shi a cikin Al-Ihya a cikin juz'i na 1 shafi na 7 daga Sayyidina Aliyu. Shi Sayyidina Ali yana gaya Kumailu, yana cewa ya kai Kumailu, ka sani cewa ilimi ya fi dukiya, domin ilimi shi ke gadon ka amma kai kake gadon dukiyarka. Kuma ilimi shi mai hukunta ka ne, mai tsara ka ne, amma dukiya hukunta ta ake yi. Kuma shi wato ita dukiya ciyarwa da bayarwa tana rage ta, amma ilimi karuwa yake da ciyarwa. Haka ya gabata tun a cikin darasi na 3 da darasi na 42 mun kawo wannan a cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri na Maulanmu Shekul Islami wa Sa'adatul Anami, Allah ya kare da gare shi, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da cewa ulama'u ahya'un wa in matu, su dai malamai rayayyu ne ko da sun mutu. Malami ko ya mutu yana nan, domin iliminsa yana nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adama in qada amalu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, dukkanin ayyukansa sun tsaya, sun daina gudana, sai abubuwa guda uku: sadaka wacce take mai gudana, wadda aka yi ta za ta dinga ci gaba ko da mutum ya mutu, kamar haka rijiya ko wata bishiya ko wani masallaci ko wani gida hubusi ko wakafi ko makamancin irin wannan, wato sadaka jariya kenan. Ko kuma ilimi da mutum ya koyar, wanda aka koya ake ci gaba da koyarwa. Kullum ɗan adam yana samun ƙarin riba ne, adadin ɗalibansa, adadin waɗanda suka koya suke koyarwa daga cikin abin da ainihin ya koyar. Ilimin yin bihi, ilimin da ake amfana da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma wani ɗa na kirki wanda yake addu'a ga iyayensa. To Allah ya ji kan iyayen mai gafarta musu. Bar masa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama yake cewa su ko jahilai, wal juhalahu, jahilai kuwa amwatu, ai matattu ne, wa in baqau, ko da sun wanzu, fi qadil hayati, wato a cikin rayuwa. Wato su jahilai matattu ne, wal jahiluna mauta qabla mautihim, wato su jahilai matattu ne tun ma kafin su mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta 12 Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Ƙarshen wancan aya Allah ya rufe ta da wallahu ma ta'maluna khabirun. Allah masani ne da duk abin da kuke aikatawa. Aya ta 12 Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu, har yanzu dai masu imani ake kira, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da manzon Allah. Wannan dalilin saukar wannan aya, wato ita wannan aya babu wanda ya aiki da ita ma sai Sayyidina Ali shi kadai. Ita wannan aya wato kamar an damu annabi, kowa ya zo ya ce da manzon Allah ina son ganin ka, wato da talakawa da masu kuɗi a zo a yi cikin lokacin manzon Allah, shi kuma ba zai siya gaji ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa doka ya ce duk wanda zai gana da manzon Allah sai ya kawo kuɗi, sai kowa sai ya ɗan ajiye wani abu, sai ka ajiye wani abu. Hasan adam kuma bai cika son a ce kawo kawo ba. Wannan abin sai ya nauyi ga masu kuɗin wasu su kuma talakawa daman ba su da kuɗin. To shikenan sai na Ali ya je ya samu kuɗin sa, ya zo kurin ya dinga gana da annabi. Guni guni zai zo ya ajiye sadaka sai ta gana da annabi, sai ya sake komawa ya kawo, wato ba sadaka ba, hadiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai na Ali shi ya dinga wannan aiki har sau 10 ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya sukar wannan aya. To amma ma'anarta tana nan, duk mai neman albarka dole sai ya yi hadiya a janabin lamarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jagororinsa. Shine abin da Shehul Islam ya ce sababu nuzuliha, dalilin sa ko wannan aya, anna jama'atan akasarul munajata, alqa akasarul munajata, da wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sun yawaita ganawa ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, hatta ata abu, har sai da suka kosar da manzon Allah. Wa kana la yad'uhu ahadun illa wa ajabuhu, ba wani mutum da zai ce ya rasulullah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce labbaika. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana kula duk wanda ya kira shi. Wato abin sai ya zama na yayi yawa, kowa ya zo ya ce yana kiran annabi, kowa ya zo ce yana so ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ba lokacin da baiwa ko talaka ko mace ko namiji su ce ya rasulullah muna son mu tsaya da kai, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama su tsaya tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shine wala tastawqifuhu amatun, ba wata baiwa da za ta nemi annabi ya tsaya da ita illa wa qafalaha, sai annabi ya saurare ta. Shi yasa wasu da ba su fahimci irin wannan halayya ta annabi ko kuma sun sani sun take, idan aka ce wata mace ta zo ta ce da manzo Allah ya Rasulullah jimana, annabi je saurare, wasu su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya biya buƙata. A'a, sauraron ta me za ta gaya masa? Yau wannan saurare kenan, wato abin da ta zo tambaya sai saurare ta. To annabi sallallahu alaihi wasallama ai makarimu akhlaq ɗin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, husnul makarimul akhlaq ɗin na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu man akhadha uzunahu lil munajati, duk wanda ya kama kunnan annabi yana so ya gaya masa wata magana, ata'ahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yadda ya saurari mutum sallallahu alaihi wasallam min ƙarami akhlaqi, saboda girman ɗabi'un manzon Allah, domin shine aka ba shi dukkanin kyawawan ɗabi'u. Wal aghniya'u yaksuruna al munajata, sai gashi mawadata suna yawaita ganawa da manzon Allah, shine ma'awa, hatta walabu alal fuqara'i, har sai ya zamana ba talakawa ba sa samun damar ganawa da manzon Allah fi majalisar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala Allahu hadhihi al-ayata, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Falamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, bannal aghniya'u, sai mawadata suka yi dan kankamo a lamarin dukiyar tasu, ana hadhihi sadaqa, a bisa wannan hadiya da za a dinga ajiye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal fuqara ma wajadu shay'an, su ko talakawa da ba su samu komai ba. Qala Aliyun, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya ce, hiya ayatun ma amila biha ghairi, aya ce wacce babu wanda ya aiki da ita in ba ni ba, aka sai na Ali faɗa. Shine ga hadisi na an Aliyin qala inna fi kitabillahi la aya ma amila biha ahadun wala ya'malu biha ahadun ba'di, ayatul najwa, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Wannan aya da take da Allah suka ne ta dangane da tattaunawa, ganawa da manzon Allah. Ya ku wanda kuka yi imani, idan za ku gana da manzon Allah, ku kawo hadiya ku ajiye a gaban manzon Allah. Al-aya har zuwa ƙarshen aya. Kana Sayyidina Ali ce, kana indi dinaru, ni na samu dinari guda, fa bitu, sai na je na canja shi bi asharati da na darahim, na je na canja shi da dirhamai guda 10. Fa na je tun nabiya sallallahu alaihi wasallama, sai na je na gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kuntu, sai na kasance, kullama na je tun nabiya, duk lokacin da na gana da manzon Allah, qaddamtu bayna yaday najwa dirham, sai in aje dirhami guda. Haka na dinga gana da annabi, da na tafi sai in kawo, sai wato ina ta kawo hadiya ina ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa nusikar, sai aka shafe wannan aya ma. Falam ya amal biha ahadun, ba wani wanda ya aiki da wannan aya sai ni kadai. Fa nazalat, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ta gaba wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ashfaqatu an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqatin, zuwa ƙarshen aya. Wannan hadisi ne yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim a cikin kitabut tafsiri, babin nan na tafsirin suratul Mujadala, hadisi na 3840 daidai. Wannan ma'anar aya tana nan ila yawmil qiyamati. Duk mutumin da yake neman albarka a gaban malamansa, to yayi hadiya, domin albarka tushtara, ita albarka sayan ta ake, idan ba so ba wayo. Shi za shi Islam ya ce an fitarifan talidan fi talabi ridahu badir in ashara tusbi. In dai kana neman albarka ga malamanka, ga jagororinka, to hadiya ce take jawo irin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Duk mutumin da ya ciyar kafin ma ainihin hijira da wanda suka ciyar bayan hijira, Allah ya ce to matsayin wanda ya ciyar bayan hijira ya yaki, wato wanda ya ciyar kafin hijira ya yaki, to matsayinsa ba zai zama iri ɗaya ba. Saboda haka da bayarwa ce ake samun kusaci. Duk mutumin da ya zama na ya iya hadiyya, to albarkarsa daban take. Kamar yadda karatun jiya, ba ma wai kai hadiyya ga jagororinka ba, halittar Allah ka hidimta mata, to Allah yana albarkantar al'amuranka. Saboda haka wannan ma'anar aya, wato ma'anarta tana nan, amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama an soke ayar tun yana raye, to dama yanzu annabi ai baya nan a zahirin rayuwa, annabi baya nan a zahirin rayuwa. Kaga ba magana cewa an gana da annabin aje, sai dai ma'anarta tana nuna hidima ne a janabi na bayan Allah. Allah ya ba mu ikon yi hidima din. Dole Islam yana innal ladina qadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Waɗanda suke min hidima sun samu dukkanin muradansu, sun samu arziki ma da dukiya din. Nazalat, wato ya ce ta sauka wa indi dinarun fa baituhu fi asharati darahima fa dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mun da cikin tafsirin kenan. Wa anfaqtu dirhaman thumma dakhaltu wa anfaqtu dirhaman hatta nafida dinaru. Wato lokacin da na canja wannan kuɗi da na zo, nakan ajiye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dirhami dirhami har dai wannan dinari ya kare a cikin canjinsa. Fama amila bihi ahadun, ba wanda ya yi aiki da wannan nassi. Fa nusikat, sai aka shafe wannan nassi ma.
Faqala Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istasharahu. A yayin da aka saukar da wannan nassi, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Ali ya shawarce shi. To Aliyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda zai gana da ni sai ya ba da wani abu na hadiya. Yanzu nawa kake ganin ya kamata a karɓa? Me ya shawararka? Shine istisharu manzo Allah ya shawarci Sayyidina Ali. Kala sai Sayyidina Ali ya ce, ma tarani aj'alu qadara hadhihi sadaqa? Ya tambaye Sayyidina Ali shi manzon Allah ya ce, ya kake gani zan sanya karɓar wannan hadiya, nawa ya kamata a dinga bayarwa? Tara an ajalaha dinara, yanzu kana ganin in kayyade duk wanda zai ganni sai ya ajiye dinari guda? Sayyidina Ali, in kayyade haka? Kala Ali, sai Sayyidina Ali ce, la, a a ya Rasulullahi, ai dinari guda ai ya dan yawa, ai ba kowa yake da dinari ba, ba kowa yake da ainihin dinari ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da Sayyidina Ali, dirhaman, to sa dirhami a duk wanda zai gani ya kawo dirhami. Qala la. Sai Sayyidina Ali ya ce, annasu la yaqdirun, mutane ba za su samu damar haka ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, kam, to nawa ya kamata ya sa? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce, habatu min sha'irin, duk wanda ya kawo ƙwaya ɗaya ta sha'ir, kamar ƙwaya shinkafa ɗaya, shi kenan zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai na da haka ya kawo da rasul da rahusa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kai Aliyu, innaka la rajulun zahidun, kai mutum ne mai gudun duniya. Wato dan kaga kai baka da kuɗi sosai, yi za ka sauko da farashi dan kai buni buni ka dinga gani nake. Wannan Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, gashi nan ya fitar da shi a lamba ta 2, a kharaj Tirmidhi fi sunanihi ana Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu qala lamma nazalat ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallama ma tara dinaran? Qultu la yatiqunahu. Qala fa nisfu dinarin. Qultu la yatiqunahu. Qala kam? Qultu sha'ira sha'ira. Qala innaka lazahidun. Qala fa nazalat ashfaqatu. Wato shine ma'anar hadisi. Wannan dai hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wato yadda shi maza Allah yake tambayar Sayyidina Aliyu yaya za a yi kamar yadda ya faɗa. To sai wannan aya kuma ta gaba ta sauka, aka shafe wancan, aka rangwanta al'umma. Qala fa bi khaffafa Allahu ana hadhihi al-umma. Sayyidina Ali ce ina godewa Allah albarkacin shawara ta ma Allah ya sauƙaƙa al'umma manzon Allah. Annabi ya shawarce ni kuma na ba shawara, albarkacin shawarar ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauƙaƙa al'umma. Yana cikin kitabun tafsiri, wato kitabu tafsirin Qur'ani, babin nan wanda yake magana a cikin suratul Mujadala, hadisi cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne na 3222. Miskinun, manzo Allah ya ce da Sayyidina Ali, kai dan kai mai gudun duniya ne kuma kana da ƙarancin dukiya, laysa indaka shay'un, baka da yawan kuɗi. Wala hadha qaddarta sadaqata, shi sa ka aje wannan hadiya bi hadha al miqdar, da wannan gwargwadon yanda ka aje, ala qadari faqarika. Na gane dai ka aje adadin kuɗin da za a gana da ni adadin gwargwadon rashin kuɗin ka ne, kai kana so ka aje daidai setin inda kake. Fa nusikar, aka shafe wannan aya, wa lam ya'mal biha illa Aliyun, ba wanda ya aiki da wannan aya sai Sayyidina Ali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Aya da muka baro, kamar da muka faɗa, ba wanda ya aiki da jinsin sai na Ali. Allah ya faɗa a cikin ayar da ta wuce, ya yi wallazina amanu, ya kuwa da kuka imani, za na je tumu rasula, idan za ku gana da manzon Allah, aradtum munajatihi, in kun yi nufin gana da manzon Allah, ba kaddimu bayna yadayna jawakum sadaka, ku ajiye hadiyya, wato qabla haka ku gana da manzon Allah, sadaqatan, ku ajiye wato hadiyya. Abin da yasa muke fasara da hadiyya, saboda yana daga cikin kususiyar manzon Allah baya cin sadaka. Nan hadiyya ake nufi, an fahimta ko? Wato ba wai sadaka wanda ka sani ba, Annabi baya cin sadaka. Haka sharifai jinin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba sa cin sadaka. Zalika khairun, Aje wani abu a gaban manzo Allah shi ba alheri lakum a gare ku, wa da hau ya fi tsarki a daru zunubikum, ya fi tsarkake zunuban ku. Fa in lam tajidu, to yanzu idan ba ku sami hakan ba fa, abin da za ku ba da sadaka, fa inna Allah ghafurur rahim. Yanzu ma Allah ya gafarta muku, Allah ya gafarta, Allah mai gafara ne mai jin kai bikum a gare ku. Fala alaikum, ba wani laifi a kan. Summa nushika bi qawlihi, sai aka shafe wannan nasi da faɗin Allah. Ashfaqatu, to shikenan yanzu dai kun dan takura, kuna neman ceto, ma'ana kuna neman sauƙi. Hiftum, kuna jin tsoron zuwa gurin manzon Allah a ce ba ku da kuɗi, ko kuma waɗanda suke da ainihin wato kyashin ba da wannan abu suna jin tsoron bayarwa. Kuna jin tsoron an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqatin, kuna jin tsoron kada ku bayar da wani abu a lokacin ganawa da manzon Allah. Al'aghniya yakhafuna ala ginahu, su mawadata suna jin tsoro a cikin wadatu wannan tasu, min hala, daga kullum a ce sai sun kawo, wal fuqara ma indakum shay'un, su kuma talaka ba ma komai a hannunsu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to tunda abin ya zama haka, fa in lam tafa'alu, idan kun kasa ba da hadiya duk lokacin da za ku ga manzon Allah, wa taballahu alaikum, Allah ya yafe muku, shikenan. Raja'a bikum anha, ya ƙyale ku daga wannan nasi. Faqimus salata, yanzu ku ci gaba da tsayar da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka ta farilla, ku ba da sadaka kuma ta tadawi, wa atiullaha, ku bi Allah, wa rasulahu, da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Dumu ala zalika, ku dawwama akan bin Allah da bin manzan Allah. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne daga abin da kuke aikatawa.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Wannan aya tana magana ne akan wani munafiki wanda yake tare da manzon Allah, amma duk lokacin da ya ji abubuwa aka faɗe su na asararai, sai ya ɗauki wannan abubuwa ya kai wa Yahudawa makiyan annabi. Su Yahudawa makiya ne ga manzon Allah, domin da awa suke annabta su aka fara baiwa. Kamar yadda muka yi bayani kullum ko muke kullum, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya game da jinsin makiya kala uku. A zaman sa na Makka, baƙaƙen kafirai su ne makiya manzon Allah, wanda suka dinga cutar da shi, kalau wa azu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki, wanda wannan ta sa a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan ya je Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama da jinsin kalan mutane biyu. Akwai Ahlul kitabi wanda ya kira su Yahudu da Nasara, amma Yahudawa sun fi tsananta adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai munafukai waɗanda su ba kafirai ba ne, amma suna taimaka kafirai a ɓoye. Musulman zahiri ne, amma wato kafiran ɓoye ne. To su irin waɗannan munafukai su ne suke zaunawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jin asararan manzon Allah. Wannan ta sauka ne akan shi Abdullahi, wato dan Nabtal, sunansa kenan Abdullahi dan Nabtal. Ya kasance munafiki mai sharri wanda yake zuwa ya zauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗauki dukkanin irin waɗannan maganganu ya kai wa Yahudawa don su samu lagon manzon Allah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗar halin wannan munafiki da masu ire-iren halayensa. Yace alam tara ya Rasulullahi, baka gani ba? Ai ka gani. Eh, ka gani. Wato ita fahimi ne na ta'ajjubi. Ya Rasulullahi, baka ga cewa ilal ladzina tawallaw qauman, wasu mutane munafikai kenan, wanda suka jibinci abokantaka da soyayya, wato sun yi abokantaka da mutanen da qauman ghadiballahu alaihim, mutanen da Allah tuni ya yi fushi da su, shine ghairul maghdubi alaihim wala dallin. Adallina su ne nasara, amma maghdubu alaihim su ne Yahudawa. To ya Rasulullahi, ai kaga irin waɗannan munafukai waɗanda suka jibintu wasu mutane wanda waɗannan mutanen tuni Allah ya yi fushi da su. Nazala fi Abdullah bin Nabtal, kana munafikan shariran, munafiki ne mai yawan sharri. Aqbala ala rasul sallallahu alaihi wasallama, yana zuwa wa manzon Allah. Faqala, wata rana da ya zo wa manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai, ya ce alaikum, yanzu wani zai zo muku, yadkhulu alaikum rajulun, yanzu wani zai zo muku. Shi kuwa su musu ga mutumin da zai shigo ba, amma Annabi yana zaune ya san wannan munafikin ya taho.
Basirun sirrul gaibi ko qabla kiyanihi, shi mai gani ne da sirrin gaibi kafin ma zuwan abu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai sai ya ce yanzu wani mutum zai shigo. Wannan mutumin idan ya shigo, lisanuhu lisanu shaytani, harshen sa harshen shaytan ne, wa qalbuhu qalbu shaytani, kuma zuciyarsa zuciyar shaytan ce. Fa dakala, sai wannan mutum ya shigo. Fa bashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya saka masa fuska. Saboda kamar karatunmu na shekaran jiya cewa akwai mutanen da suke suna da sharri, in an gansu za a gaisa da su, amma zuciyarka kar ta ƙaunace su. Mutanen da ma'abota sharri ne, fitinannu ne. Sai muka kawo misali da Ibn al-Ashira, wanda maza Allah ke cewa bi isa Ibn al-Ashira, tir da dan Ashira. To shi ma wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Da ya shigo, annabi ya saka masa fuska, ya saki fuskarsa. Fa qala Aisha, sai da Aisha ta ce subhanallah, girma ya tabbata ga Allah. Qulta fi rajuli ma qulta, ya Rasulullah, kafin wannan mutum ya shigo ga abin da ka faɗa. Wa zaharta lahu bashasha, amma gashi yanzu ka saka masa sakin fuska. Ma haza ya Rasulullah, hikimar haka nake nema. Hikimar haka, ilimin da yake cikin haka. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da sai da Aisha, Aisha, inna lan nakrush, mukan saki fuska, mu saki jikinmu, mai fitar da haƙoranmu da murna, fi wujuhi qaumin, a fusakun wasu mutane in mun yi gaba da gaba da su, wa qulubuna talanu, amma zuciyar mu tsine musu take yi. Akwai mutanen da in ka gan sai dai kawai kai daga musu hannu, ai musu kirari saboda suna da sharri, amma zuciyarka ba ta son su. Wannan haka ya zo a cikin hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisi a cikin koyawa mutane iya mu'amala. Akwai mutanen da babu dama ka nuna musu kiyayya a zahiri, za su iya kulla ma sharri. Shi annabi ya fi ƙarfin kowa, amma ya koya mana ne. Akwai mutanen da idan ka nuna musu baka yin su, to za su hallaka ka. Shine kana ruwa har ka zagi kada, bari sai ka taka ɗan dauri. Akwai mutanen da in kana tare da su dole sai dai ka yi haƙuri, ka koma kan hadisin nan na manzon Allah, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, sai ka koma wa illam yastati fa bi lisanihi, illam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhabul iman. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam di ya koya mana irin wannan. Shi annabi ba jin tsoron kowa fa, wallahi ya su muka minan nasu tana nan, to mu yake koya. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin babul mudarati, babin iya zama da mutane, ma'an nas, tare da mutane, min kitabul adab, a cikin kitabul adab. Qawluhu, faɗin manzon Allah, wa yuzkaru, ana ambatan hadisin, an Abi Darda, daga Abi Darda, annabi ya ce inna lanakshu, wato muna sakin fuska ne, fi wujuhi aqwamin, a gaban wasu jama'a, wa inna qulubana latal'anuhum, amma zukatanmu ba sa son su. Saboda haka zaka iya mu'amala da wasu mutanen da kai dai har ga Allah ɗabi'arsu, halayensu ba su ma ba, amma saboda a rabu lafiya kawai a sauka lafiya, shi kenan an wuce wajen. Haka ne sallallahu alaihi wasallama ya ainihin koyar. Wa kharajahu al-Ajluni, Ajluni ya fitar da shi a cikin Kashiful Khafa'i da lafazin nan ya ce inna lanabushu, muna sakin fuska, wato bashasha kenan, fi wujuhi aqwamin, a gaban wasu mutane, wa qulubuna tal'anu, amma zukatan mu tsine musu take. Kawai a tafi a haka, an gaisa kawai a sauka lafiya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan, kuma na mata ja an jini kamilan kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da dukkanin abin da zai koyar a cikin halitta, ya isar da abin da ya isar a cikin dukkanin halitta, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kenan. Fa nazala hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka wanda Ibn Abi Hatim ya fitar daga Suddi, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya Rasulullah, ya aika ga wasu jama'a da suka jibinci wasu mutane har zuwa ƙarshen aya. Kala, sai yake cewa balagana, hadisi ya isar mana, annaha, wannan aya, nazalat fi Abdullahi bin Nabtal, ta sauka ne ga Abdullahi dan Nabtal, wa kana rajulan min almunafiqina, wani mutum ne daga cikin munafikai. Haka dai abin ya zo a cikin Durrul Mansur a cikin juz'i na 8 shafi na 55. Haka nan ya zo a cikin tafsirin nan na Abi Su'ud A juz'i na 8, shafi na 221, rawa ya rawaita annahu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kasance fi hujratin, a wani ɗaki daga cikin ɗakin matekunsa, wato min hujrati, daga ɗakunansa. Faƙala, sai annabi ya gaya wa iyalinsa, yadkhulu alaikum al'ana rajulun, wani mutum yanzu zai shigo, qalbuhu qalbu jabbarin, zuciyarsa zuciya ce ta kangararren mutum fitinanne, wayan zuru bi aini shaytani, yana duba da ido na shaytan. Fadakala Abdullahi bin Nabtal, sai Abdullahi bin Nabtal ya shigo, almunafiq, munafikin nan, wa kana azra, idanuwansa kaman bula, idanuwan sun juya. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan munafiki yana shigowa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce, a kai dan Nabtal, alama tashtumuni, akan me kuke zagi na? Mene mu kuke mun ɓace? Mene muku, inji manzo Allah ke, mene muku kuke aibata ni? Mene muku kuke batanci? An tawa sabuka, da kai da mutanenka munafukai, in lokacin da kuka zauna kuke ta yi min ɓace, mene muku? Ayyuka annabi ya gurin yace, mene muku kuke ta yin ɓace? Fa halafa billahi, sai dinga rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rasulullahi, mu taba ka ba, mu zage ka ba, mu yi da kai ba, ya rasulullahi. Fa halafa billahi ma fa'ala, ya rantse da Allah. Zaman suna da yawan rantsuwa ko ya alifuna billahi ma qalu, suna yawan rantsuwa suna yi da manzo Allah. Shikenan su dinga rantsuwa da Allah, su su faɗa haka ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tura musu asiri a cikin suratul Tauba. To nan ma haka ake cikin wannan hadisi. Fa qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, falak fa'alta, ƙarya kake, ka faɗi mugayen maganganu a bayan ido. Eh, ƙarya kake. Fa'alta. Fanɗalaka, sai juya, faja'a bi ashabi, sai zo da waɗannan abokai nasa waɗanda suke yi da manzon Allah. Fa halabu billahi, suka dinga zabgaran zuwa, ma sabuhu, su annabi ɓatanci ba. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka cewa addallahu lahum, Allah ya tanada musu azaba bai sai zalika azaban shadidan, azaba mai tsanani Allah ya tanadar musu. Saboda me? Saboda munafiki ne, munafikai ne. Ah, to ai su munafikai wutar su ma tana cikin ƙarƙashin ƙasa. Inna munafiqina fi darkil asfali minan nar, Allah ya ce su munafikai suna ƙarƙashin ƙasa a cikin wuta. Allah ya ce, alam tara ila allazina tawallaw, ya rasulullahi, ai kaga waɗanda suka jibinci wasu mutane, humul munafiquna ka Abdullahi bin Nabtal, kama Abdullahi bin Nabtal wa ashbahihi, da makamantansa abokansa, sun jibinci su a qauman, wasu mutane suka yi abokantaka da su, ya tawallawna al-yahudi, suna abokantaka da Yahudawa, su ko Yahudawa a ada'ar rasuli, makiya manzan Allah ne. A cikin wannan aya abinda take bayyana, lallai idan soyayya ta tabbata ga wanda kake so, to kada ka kuskura kai zamantakewa soyayya ga makiyinsa. Kada kana da'awar kai masoyi ne kuma aga kana alaka da makiyin masoyin nan, saboda wato ƙawance da makiyin mutum, to kaman ka ba da gudunmawa ne a ƙiyayya ga wannan mutum. Saboda haka lalle wato al'umma su yi takatsantsan, kada mutum ya dinga alaka ana ganin kullum baya rabuwa da makiyan wasu mutane, kuma wai ke tsammanin za a ce masa masoyin waɗancan mutane ne da ya baro. A'a, la tas'al an al-mar'i wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Shi dan adam ana lura ne da abokan mu'amalarsa. To wannan kenan. Wasu mutane munafukai suka yi mu'amala da su, su Yahudawa ne, mutane ne qauman ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su. Ma hum minkum, su waɗannan mutanen munafukai da suke zuwa cikin Yahudawa suke gaya musu sirrin masu imani muminai, ya Rasulullah, ka sani waɗannan munafukan ba sa cikin ku, ba tare suke da ku ba, eh, wala minhum, kuma su ba Yahudawan ba ne, bari dai kawai muzabzabina baina zalika, suna wato zabzab, suna kai wato kai goro su kai mari, su kai goro su kai mari, ba sa cikin muminai kuma ba sa cikin Yahudawa, kawai wahalar da kansu suke yi. Shine abin da Allah ya faɗa, laisu minal mu'minina fi shay'in, su ba komai ba ne a cikin mu'minai, wala minhum, kuma ba sa cikin Yahudawa, Walaisu min al-yahudi, ba sa cikin Yahudawa aiba, bal hum mudhabbabuna baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, ba sa can ba sa nan. Wa yahlifuna, kuma da aka ce da shi da abokansa suna tsayawa a bayan gidan manzon Allah su faɗi mugayen maganganu a janabi na sayyidina Rasulullah, sai gashi kuma wa yahlifuna, suna rantsewa da Allah, amma fa alal kazibi, akan ƙarya. Qawluhum innahum mu'minun, suna cewa ai su masu imani ne. A'a, wahum ya'lamuna, ba sa bayan sun san su da kansu sun san ƙarya suke. To me Allah Tabaraka wa ta'ala ya gane da musu?
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Waɗannan munafikai waɗanda al'adar su batanci ga janabin manzo Allah, a'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya tanada musu azaba mai tsananin zafi. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, domin su abin da suka aikata ya riga yayi muni, min al-ma'asi, daga zanubin da suka yi na batanci a janabi na sayyidul wujud. Allah tsare mu. Allah ya ce
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Su suna ganin irin wannan rantsuwa da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar rantsuwa su zama rantsuwa za ta zama kariya a gare su, amma suna ganin sun ci bilis. Duk lokacin da suke wani abubuwa na laifi, sai zo su ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rantsuwa. Annabi sai ya ƙyale su, ba dan bai san su ba. Shi ya ce umirna an nakhudha bi zawahir wallahu yatawalla sara'ira. An umarce mu ne mu karɓi zahirin mutane, amma Allah shi ya san ɓoye. To shi kuma koyan Allah ya sanar da manzon Allah ɓoye. Duk abin da munafiki zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kunnan Huzaifa bin al-Yamani, ai ya ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Annabi ya san su. Su zo suna nufin jirga manzon Allah ne, bai san kansu suke jirgawa ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su halayen nan nasu, ittakhadhu aymanahum, sun riki rantsaran nan nasu junnatan, dan ta zama musu garkuwa ala anfusihim, a kawunansu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Domin idan suka ce sun yi kafirci, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa ta shahadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. To idan munafiki ya fito shiga cikin kafirci, to ai ya kafirce, za a yaƙe shi. To saboda tsoronsa, shi matsoraci ne, shi ya ki shiga cikin kafirai ya ce shi kafiri ne, kuma ya ki ba da gaskiya ya zama mumini. To sai suka riƙi wannan rantsuwa ta zama musu garkuwa dan kada a karɓe dukiyarsu. Fasaddu, wato sai suka toshe, wato suka toshe daga masu shiga cikin wato musulunci, wato fasaddu biha almu'minina, suka toshe mu'minai dan kasu yaƙe su an sabilillah, daga tafarkin yaƙi na Allah, shine aljihadu fi yaƙi a cikin tafarkin Allah. Bi qatlihim, sun tare mu'minai kasu yaƙe su, shine saddu din. Wannan rantsuwa da suke ta zama musu kamar wukar gindi, ta ba su kariya, mu'minai ba za su iya afka musu ba. Saboda me? Saboda da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake zuwa gurin yaƙi. Duk da wani lokacin an tafi da su gudowa suke yi saboda cutarwa a janabi na manzon Allah. To amma dai wannan rantsuwa din, fasaddu bihal mu'minina, sai suka tsare mu'minai saboda wannan rantsuwa an sabilillah, daga ɗaukan mataki na yaƙi a kansu, kar a yaƙe su, kar a karɓi dukiyarsu. To amma ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan yana jiran su. Falahum azabun muhinun, azaba ta wulaƙanci, ma abocin wulaƙanci ta tabbata a gare su.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Suna ganin suna da dukiya ko suna da ƴaƴaye da yawa, wa lahira lan tughni anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta amfanar da su komai ba, wala auladuhum, yawan ƴaƴayensu ba za su amfanar da su komai ba. Za a zo ranar da yau mai firul mar'u Min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anu yughni. Za a zo ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da 'ya'ya ko iyaye ko mata ba su amfanarwa ko wata dukiya, shine ranar da dukiya da 'ya'yaye ba za su amfana da su min Allah shay'ar, wato la tuguni lan tuguniya anhum amwaluhum shay'an, dukiyoyinsu ba za su amfanar da su komai ba. Lan tuguniya anhum auladuhum shay'an, ƴaƴansu ba za su amfana da komai min Allah, daga azabar Allah, shine min azabihi kenan, min al wato min al igna'i, daga wadatar nan tasu. Allah tabaraka wa ta'ala ce ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota shiga wuta, Allah ya tsare mu. Hum fiha khalidun, su idan sun shiga wutan nan ababan dawwama ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rankaran tsaye, annabi ya ƙyale su. Allah ya sanar da manzo Allah. To a filin kiyama ma ban ana interview da su, wai Allah za su yi rantsuwa ba su faɗa ba. Har Allah ma dan adam da gaddama yake a gaban Allah ma sai ji Allah wallahi bumi ba, Allah ba yana nan sanda suka yi ko ba haka ba? Yawa a nan ma rantsuwar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bari ku ji halayensu. Tunawa al'umma ya Rasulullah, uzkur, ambatawa al'umma ya Rasulullah, yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai taso su gaba ɗaya, fa ya halifuna lahu, su ma nan sai su fara wa Allah rantsuwa. Idza ja'u yawmal qiyama, sun zo gaban Allah ranar tashin alqiyama, fa'alu, sai su aikata wannan rantsaran tsaka adatihim, kamar yadda al'adar su take. Ya halifuna lillah, suna rantsewa Allah annahum mu'minuna, wai su mu'mine ne, kama kanu yafa'aluna lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke wa manzon Allah, to sai su yi wa Allah wannan. Shine kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke rantse. Kanu ya halifuna lin nas, suna rantse wa mutane. Wan nasu la yaqiluna ala ma fi qulubihim, ai su mutane ba sa ganin zukatan waɗannan munafukai. Fa aradu an yaf'alu billahi ma fa'alu bin nasi, sai suke nufin su aikata irin yadda suke wa mutane suke so su yi wa Allah. Wato wai yadda suka yaudar mutane, dama Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma khada'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Duk dai su ne dai munafikai din. To haka suke so su yi a gaban Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yahsabuna, suna tsammanin annahum ala shay'in, su suna kan gaskiya ne, min nafa'in, na daga amfani, na amfanin rantsuwan nan tasu fi a ranar lahira, kamar yadda a nan duniya sun yi rantsuwa za a wasu. Ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku saurara ku ji, innahum humul kadhibuna, waɗannan munafikai su ne maƙaryata na gaske. Wato kazzabahumullahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya ƙaryata su, li'annahu ya'lamu ma fi sara'irihim, domin Allah ya san abin da ke cikin surrorinsu na zukatansu.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Mai ya jawo suka shiga cikin asara? Istahwaza alaihim shaytan, shaytan ne ya rinjaye su kawai, bida'atihim lahu, sun bi shi. Fa ansahum dhikrallah, shaytan sai ya ambatar, ya nisantar da su, ya mantar da su ambatan Allah. Ulaika hizbu shaytan, su irin waɗannan munafikai da ake karantawa su ga cikin azaba, tawaga ce dama, rindina ce ta shaytan. Hum atba'uhu, su masu bibiya ne ga shaytan. Ala inna hizba shaytani, saurara dai kaji, su tawagar shaytan humul khasiruna, su ne masu tabewa duniya da lahira. Khasiru duniya, sun yi asarar duniyar su, wal akhirah da lahira. Faqadu na'imal janna, sun rasa nemomin aljanna.
Wasaru ila narin mu'abbada, sun tafi zuwa wato wuta wacce take a bar wato sa ta har abada kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin nasi na gaba, amma dai yana gani lokaci yana cin mana, yana kallon mu saboda yanayin lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya mana a gobe in Allah ya yarda cikin wannan nasi, innal ladzina yuhadduna Allah, ko waɗanda suke wato saba umarnin Allah. Saboda haka za mu tashi akan wannan in Allah ya raya mu. Da fatan abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka malaman mu da shanan mu da alhairi, Allah ya ji kan magabatan mu, duk waɗanda ake ishtiraki da su a cikin wannan karatuka na kusa da nesa, Allah ya saka kowa da alhairi. Barma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq barakatuh lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.